Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallim salatan wa tasliman yaliqani bi maqami amiril anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha ta mu ta Africa TV 3, ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na mu guji ko kuma mu gudu tare mu tsira tare. To me za mu guda? Kamar yadda muka sha faɗa shine mukan ɗauki ɗaya daga cikin abubuwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya hane mu da shi, ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hane mu da shi a cikin hadisansa, ba don komai ba sai don mu san wannan abin mu guje shi don kar ya gadar mana da rashin dacewa a ranar gobe kiyama. To a yau ma insha Allahu mun ɗauki ɗaya daga cikin ababe da Allah subhanahu wa ta'ala ya ja kunnen mu a kai kar mu faɗa ciki, domin faɗawa ciki yakan iya jawo mana fushin Allah subhanahu wa ta'ala, yakan iya jawo mana rashin yadda ta Allah subhanahu wa ta'ala, yakan rashin yadda kuma da fushin Allah zai iya jawo mana azaba kenan ranar gobe kiyama. Menene wannan abu? Wannan abu shine bibiyar mutane ka riƙa sanin me suke ciki, shine a larabci ake ce masa at-tajassus. Ma'ana ka riƙa bibiyar mutane kafa da kafa, dole kai sai ka san me suke yi. Matuƙar ba ka da alaƙa da wannan abin to ka ƙyale mutum. Asali addinin musulunci ya ba wa kowane ɗan adam ɗiyauci, ‘yanci na yin abubuwansa, sai fa idan abin nan ya saba wa shari'a to anan ne za a dakatar da shi. To amma a matsayinka na ka riƙa bibiyan mutum sai ka gano me yake yi, to nan ka shiga cikin rayuwarsa, ka shiga cikin haƙƙinsa. Allah subhanahu wa ta'ala kuma bai ƙyale mu mu zauna kara zube ba ta yadda za mu riƙa aikata ayyuka da cin mutunci ko kuma cin zarafin ko kuma take haƙƙin wani ɗan adam. To Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cewa ya ayyuhal ladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'da adh-dhanni ithmun, sai ya ce wala tajassasu. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku guji da yawa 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 daga cikin ainihin zato. Domin me? Shi zato da yawa yawa daga cikin shi sabo ne. To ba abin da yake sa mutum ya riƙa tajassus, ya riƙa bibiyan ɗan adam, sai fa in yana zaton shi da wani abu. In baka zaton shi da komai shikenan salim alim, ba za ka bincike shi ba. Ko da ainihin a masu ɗamara, police ko soja ko kuma wani abu, in kaga suna bibiyan mutum to suna zaton wani abu ne a tattare da shi. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a matsayinka na kaga wane, to ka'ida shine ka ɗauke shi yana da bara'atu dhimma, asalin shi mutumin kirki ne, sai fa idan kaga wani abin da ya saba wa wannan asalin sai ka yi. To wannan shi sa ya ce to kar ku riƙa zaton mutane, ku riƙa bibiyan mutane da zato mara kyau. Sai ya ƙara ya ce wala tajassasu, to kar ku yi kuma sakamakon wannan zaton, domin lokacin da ka zaci mutum yana yin wasu abubuwa mara kyau, sai ka fara cewa to bari in duba in gani shin wannan zaton da nake yi gaskiya ne ko ba gaskiya bane. To a lokacin ne sai ka fara bincike. To Allah subhanahu wataala sai ce wala tajassasu, kar ku riƙa bin mutane sau da kafa sai kun bincika kun gane me suke yi. A'a, ku bar kowa. Allah subhanahu wataala da yi mu shi zai mana hisabi. In alkhairi mutum yake aikatawa zai haɗu da shi ranar gobe kiyama, in ma sharri yake aikatawa wanda ba wanda yake gani ba ruwanka da shi, Allah subhanahu wata'ala shi zai masa sakamako. To a nan wurin ne Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa man istama'a ila hadisi qaumin wa hum lahu karihun subba fi udhunayhi al'anik yawm al-qiyama. Duk wanda ya zanto ɗabi'arsa shine ya riƙa zuwa ya saurari zantukan mutane wanda su kuma ba sa so ya saurara, ma'ana dai sai ya biya ji mai suke faɗa, to ya sani ranar gobe kiyama za a zuba masa wani narko a cikin kunnensa. To kaga wannan ba ƙaramin azaba ba ce a ce ya zanto ana zuba maka wani dagwalo ko kuma dalma ko kuma wani abin da dai zai iya kawo maka cutarwa a kunne. To wannan ba ƙaramin abu bane. Allah subhanahu wata'ala ya kiyashe mu da fadawa cikin irin wannan. A yan uwa a musulunci, mu guji wannan abu, domin wannan abu Zai iya kawo mana tasgaro. Za mu tsaya a nan wurin insha Allahu, sai a shirinmu na gaba za mu sake ɗaukan wani ainihin maudu'i don mu tattauna. Allah ka ba mu ikon gujewa dukkan abubuwa da muke ambata a cikin wannan shiri namu na ainihin mu gudu tare mu tsira tare. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.